الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تقوسني قوة ذو القعدة، hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wannan daidai da 28 ga watan 5 shekara 2023, a wannan santa ta Zaidu bin Sabit da ke cikin wannan gari na Guru, jihar Yobe. A 'yan uwa da suke tare da mu, in aka duba mana shafi na 16 cewa ƙa'idatu as-sadisa, kamar sai an ɗan rage wannan abu. Ƙa'ida ta shida shine tafsirin Ƙur'ani ala dau'i maqasidihi, fassara alƙur'ani akan haske na manufofin alƙur'ani ɗin. Al-maqasid al-qur'aniyya hiya al-maqasid ash-shar'iyya. Manufofi na alƙur'ani dama manufofi ne na shari'a. Wal maqasid ash-shar'iyya, manufofi na shari'a, hiya al-ghayatu, ita ce makura dama, allati wudi'at ash-shari'a li ajali tahqiqiha, wanda saboda ita ne aka sanya shari'a saboda tabbatar da ita din. Da haka in ka tashi kana iya cewa a dunkule menene dalilin saukar da alqur'ani? Allah ya faɗi cewa kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri. To daga baya duk abin da yake na tafsili ne ya biyo ainihin wato baya, na tafsili ya biyo baya. A cikin tafsilin nan ne sai a samu ɗaiɗaikun matsaloli cewa abu kaza da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya ce a yi, menene illar da ta sa ya ce a yi? To daga nan sai a fahimci illar da ya sa ya ce a yi abu kaza, ko illar da ya sa ya ce kar a yi abu kaza, akwai dalili. Amma malamai sun haɗu sun ittifaƙi cewa duk abin da Allah ya ce a yi a ƙur'ani, ko ka sani ko baka sani ba, Allah bai ce wa bayi su yi abu sai akwai maslaha 100% ko 95 cikin 100 maslaha ne zai ce a yi. Sannan bai cewa a bar abu sai idan akwai ɓanna cikin abin, ko dai ɓannar ta zama 100% ko 95 cikin 100 ɓanna ne sai ce a bar abu. Sannan kuma da maslahar da ya ce a yin da ɓannar da ya ce a bari duka tana komawa zuwa ga bayan da ya sa su ne, ba shi zuwa gare shi ba, ko ba gaskiya ba? To wannan shi ne. To shi ne malam yake cewa wal maqasidu anwa, manufofin nau'i nau'i. Al'amma na farko akwai gamammiyar maslaha, wa hiya allati tura'iha ash-shar'u ko ash-shari'a, ita ce wacce shari'a take kiyayewa, fi jami'i abwabiha aw akthariha, a cikin dukkan babobinta ko mafi yawa. Wa hiya al-mutamassilatu fi hifz ad-din, ita ce wacce za mu ga tana wakiltar wajen farko ana buƙatar tsarewa mutane addininsu, wan nafs da rai, wal aqal da hankali, wan nasl da kuma tsatso, wal mali da dukiya, wal irdi da mutunci, wa nahawiha da makamantansu. To wayannan su ne al maqasidul amma. Dole za ku ga cewa asalin ko gwamnati ce da ta san abin da take yi, akwai ababen da suka zama mata dole da ya kamata ta tsare ta lokacin ne take zama a matsayinta na gwamnati. Kun ga tsarewa mutane addini, rayukansu, hankalinsu, wanda ƙarƙashin wannan ne duk wani kayan maye ya kamata a haramta shi shigo da shi cikin ƙasa. Akwai nasal. Wannan dalilin ne yasa Allah ya halatta aure ya haramta zina, shine dalili. Sana akwai ma tsare dukiyar mutane, sana akwai al'il mutuncin mutane. Wannan yasa ko ga shari'a ta sa cewa akwai abin da ko ka gani a idan ka ya faru, idan ka je gabanta in ba za ka iya gabatar maka da dalilin da take nema ba, babu ruwan tawaye da ka gani. Ballanta na yi magana ka ce Allah ne shaida. Ha, Ina ruwa alƙali da Allah ne shaida ko kuwa? A'a, dalili na shari'a za ka ba shi yadda aka yi abin ya tabbata. To akwai abin da ko a gabanka ya faru, kasancewar mutalabar ka da za a yi da dalili zai sa ba za ka yi saki baki ka yi magana ba, saboda kare mutuncin mutane. Yanzu matsalar wani ya yi zina a gabanka ka gani, idan ba ka da shaidu guda hudun da za ka yi gabatarwa da kotu in an je, in ka zo ka ce mazinaci ne, sanda kotu za ta nemi shaidu hudun babu ruwanta, bulala za ta ba. Maganan ka gani, in an je lahira wannan kwakware kai da Allah can, ko kuwa? Sannan akwai alkhasa, wahiyar lati tura'iha, ita ce wacce shari'a take kiyayewa fi babin mu'ayyan, a wani babi keɓantacce, kal usra, kamar maganan abin da ya shafi family, iyali. Tunda za mu ga Alƙur'ani ai ya tattauna waɗannan matsalolin, ko ya za a yi zamantakewa. Da haka wani gurin sai ya kawo hukuncin dunkule kawai, sai ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna, sai a nuna cewa mazan shugabanni ne, amma yadda kuke da haƙƙi akan matan, matan su ma suna da haƙƙi akan ku. To wannan yana ciki. Wat tasarrufatil maliya, da yadda za a jujjuya harkar kuɗi, wal qada, da alƙalanci, wa shahadat, da shaidu, wal uqubati, da uqubobi, wat tabarru'ati, da abin da ya shafi taimakon mutane. Wannan tabarru'at ɗin nan nishatun ne munazzaman taqumu bihi al-jam'iyyat al-khairiyya. Duk wani nishadi da za a tsara wanda za a samu jam'iyyatul khairiyya wanda za su zo suna taimakon mutane ya shiga ciki. Wal ibadati, da kuma ibadoji. Sanan aljuz'iyya, wa hiya allati tura'iha, ita ce wacce shari'a ke kiyayewa inda al-ahkam al-juz'iyya, a wajen hukunci na juz'iyya, ka zikirillahi, kaman ambatan Allah, wa taskiyatun nafsi fi salati, da yadda mutum zai tsarkake ransa a cikin sallah, wa taskiyatun nafsi anil bukhli, da yadda mutum zai tsarkake ransa daga barin ruwa, wa ilajil faqri, da magani talauci, fi zakati, wajen menene dalilin da yasa musulunci ya ce ayi zakka, shine magance ainihin wato talauci ne yasa aka ce ayi zakka. Wannan yana ciki. Sannan wa tawassuq, da amincewa, wa hifzil amwali fi rahani, da kiyaye dukiyar mutane har a wajen jingina. Tunda Allah madaukakin sarki cewa i wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabba. Wash shahada, da shaida, wal kitaba, da kuma rubutu akan shaida din. Wa tu'rafu maqasidul qur'ani wash shari'a bi umurin, to ana sanin manufofi na alqur'ani da shari'a akan al'amura masu zuwa. Al'awamir wan nawahi al-ibtida'iyya, a samu umarni da hani tun a farko, Allah ya ce ku yi abu, ya ce ku bari. Sannan abu na biyu, at-ta'lilu bin nassi, nassi izo da ya ce a yi abu, sannan ya faɗi dalili, tasrihan, ko da ya fito da dalilin fili, au ima'an, ko ta hanyar ishara a gane dalilin. Sannan abu na uku, al-munasaba, munasaba ta sa a gane maqasidish shari'a. Sana abu na huɗu, al-istiqra, shine bibiya yau da gobe ta hanyar karatu har a gane abin haka yake ya tabbata. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce hurrimat alaikum almaitatu, an haramta muku cin mushi, waddam, da jini, sannan wala hamlu khinziri, da naman alade. Yanzu al-istiqra, bibiya, ya tabbatar da menene dalilin da yasa Allah ya ce kada a ci naman alade. Masana sun tabbatar da cewa yana ɗauke da bacteria ɗin da ƙwayoyin cutar da babu wata wuta da za a gasa naman alade ta kashe wannan ƙwayoyin cutar, ko a dafa, ko a soya, ko a gasa, babu. Kuma ɗaya daga ciki shine yana daga cikin dabbobi mafi ƙazanta. Alade ne idan wani yana tafiya tare da ɗan uwan shi, wani na iya yin fitsari ya shanye fitsarin, ko ya kashi ya cinye kashi, kuma ɗan uwan shi ba. Sannan ɗaya daga cikin abin da masana suka gano cewa duk mutumin da yake cin naman alade, to sai ya dawo ya zama da use, Mara kishi akan matansa da 'ya'yansa. Da haka alade ko a gaban shi zaka nemi matarsa, ba ruwan shi. To wannan cin naman su ya zo yawa mutum tasiri ta yadda duk yadda zaka keta alfarmar iyalan shi bai damu ba, saboda cin naman alade ya mata tasiri. Sannan da Allah ya ce kada a ci mushi, sannan kada a ci jini, haka at-tatabu wal istiqra ya tabbatar da cewa dalili illa ita ce dabbar da Allah ya yadda ya ce a ci. Dalilin da yasa Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, duk abin da aka yanka ba ambaci sunan Allah ba kakkuci. Yankan ne ke sawa abin da dabbar take ɗauke da shi na cuta a jikinta, sanda aka yanka jinin yana kwarara, duk abin da zaka ci zaman maka matsala sai su fita tare da jinin. Shi yasa da shari'a ta zo sai ta ce hurrimat alaikumul maitatu, idan ya mutu bai samu wannan yankan ba, saboda kada ka ci abin ya zo ya zama ma matsala, haramun ne. Waddam, haka jinin da yake kwarara sanda aka yi yankan, tunda zai fita tare da cutar, in ya fita in ka tare jinin ka ci ko ka sha zai zama maka matsala. Sai aka haramta ta sanda ta mutu bata samu yanka ba. In ko ta samu yanka, haramun ne ka tare jinin kai amfani da shi. Tunda kun san akwai wanda suke tare jinin sai su daskara shi, sai su mayar da shi, sai ka ɗauka hanta ne, sai ka je wani gurin ka ce kana neman hanta su baka, baka san jini aka daskara ba, sai a siyar maka shi a matsayin hanta. To sai ka zo kana cin abu kana ɗauka hanta kake ci, baka san jini kake ci ba, ya zo ya sabbaba maka kamuwa da wata cuta. Ana samun wannan. Wa wujuhu tafsiri, fuskoki na tafsiri, bil maqasidi, wajen abin da ya shafi manufofi, kasiratun, masu yawa ne. Ahammuha, mafi muhimmanci, ta'amimul khas, nassin da ya zo keɓantacce to ya zamanto ya game, kama fi ƙaurihi ta'ala, kaman faɗin Allah cewa falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ma, fi tayammumi, wajen taimama. Wal maqsud, manufa, min shar'iyyati tayammum, na shar'anta taimama, yadullu ala hirsi, yana nuni akan kwadaitar da mutane ala ibqa'is salati fil waqti, akan ana so sallah ta ci gaba da zuwa a lokacinta. Fa yufhamu, za a fahimta, min al-aya, daga wannan ayan, jawazu tayammum, halaccin taimama, inda al-khawfi, lokacin da mutum ke jin tsoro, min futil waqti, kada lokaci yayi mai ya kubuce, lidiqihi, saboda ƙarancin lokacin. Walau kana al-ma'u mawjudan, ko da garuwa akwai shi, idan ba a iya amfani da shi a lokacin, sannan lokacin sallah zai yi mai zai wuce, to a haƙura da amfani da ruwan a yi taimama a yi sallah a wannan lokacin, saboda ana buƙatar yin sallah a lokacinta. Daga nan za ku fahimci hatsarin gina hukunci na addini ta fuskar hankali babu dalili. Yanzu sau da yawa za ka ga idan wata ƙaddara ta gitta aka kama ka kaje gurin 'yan sanda, kana iya kwana 2 ko kwana 3 a cikin sel, duk da sun ce a doka haramun ne a ajiye mutum ya wuce awa 20, 48 ne ko da huɗu ne, da takwas, kwana 2 kenan ko. Sai idan 'yan sanda sun ne sun samu izini daga kotu ca wannan suna bincike ne, za su ci gaba da tsare shi, kotu ta ba da dama sannan ci gaba da tsare shi. To amma a kwana 2 za ka ga galibi in an ajiye mutum a sel babu tsarki a gurin. To akwai waɗanda in za su yi kwana 2, 3 ba sa sallah a gurin, da hujjar cewa ai gurin ba shi dawa, ba shi da tsarki. Babu ruwanka da ba shi da tsarki. A yanayin da ka samu kanka a lokacin, Allah ya fi buƙatar ka yi sallar a haka, ko babu ruwa, bangon gurin ka da ke shi, ka yi taimama ka yi sallah a haka. Allah ya fi buƙatar ta a yi ta a lokacinta daga ce wai sai ka fita ka samu inda yake da tsarki ka yi wa ka yi sallah. Haka yanzu ka tashi daga nan za ka tafi Legas, ta yiwu wanda za ka hau mota shi ba ma musulmi ba ne, ba abin da ya dame shi da musuluncinka. Eh, wataƙila an yi azahar da la'asar an haɗa ko, to wataƙila ka hau ba maganan magariba ko isha'i da asuba, wataƙila ba za a sauka ba sai gari ya kuma shi ba zai tsaya ba.
To idan kana tafiya a haka, yanayin da sallar ta samu a haka, ka yi ta a haka in lokacin yayi. Ba ruwanka da maganan kallon alƙibla ko waye ko waye. In ma ba a samu ba, sai karfan mota a matsayin abin taimama, ka daki karfan mota kai ka shafa a fuskarka da hannunka, kai sallah haka. Tunda akwai ƙaulin malamai da cewa duk abin da yake asalinsa daga ƙasa yake, jaza, ya halatta, ana iya yin taimama a kan shi. Da haka mutum biyu kaɗai aka yi musu uzuri fa akan sallah, daga wanda yake kwanta yayi bacci shi wanda ya manta. Amma in ba wannan ba, to duk yanayin da ka samu kanka haka za ka haƙura ka yi mai. Ku duba ku gani, yanayi na yaƙi yanayi ne na tashin hankali, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi sauƙi ba ga wanda yake yana cikin yaƙi a ce masa to shikenan, tunda yana cikin yaƙi ya ajiye sallah. Allah ya nuna cewa fa in khiftum farijalan aw ko ana yaƙi, Allah ce sai an yi sallar a haka, yadda ta samu haka za a yi ta a haka. Wannan shine. To da haka sai ya ce wa nahallahu anil bai'i, Allah ya hana ciniki inda nida'i, lokacin da aka yi kira, amma na biyu ku lissalati min yawmil juma'a, saboda kiran sallar juma'a. Wa yadkhulu fihi, yana shiga cikin wannan, kullu shagilin ghayril bai, duk wani abin da zai shigal da kai kuma wanda ba sai da siyarwa ba. Da aka ambaci cewa wazarul bai, kar ka je kana wani aiki a ofis kai zaman ka, sai ka ce ai Allah bai'u ya faɗa, kuma kai har ka ba ta da alaka da wa da bai'u. A'a, an itlaqin bai'u ne saboda wancan lokacin shi mut, amma duk wani abu da zai zamanto sila da zai shagaltar da mutane ya hana su sallar juma'a ya shiga ciki. Kuma wannan abun ko da kofi ce za a zauna ana yi, wacce za ta hana mutane su tashi je sallar juma'a akan wa akan lokaci, to ta shiga ciki. Wannan yana ciki. Ya ja'ala Allahu, Allah ya sanya uqubatal ima, uquba ta bayi. Wata mushkila yanzu asali nan garin lokutan sallah lokaci ɗaya ne ko suna da saɓani? Suna da saɓani. To yanzu kaman da wannan da wannan idan suna shago ɗaya ranar juma'a, Allah gashi ya ce wazarul bai, a ba su yi da siyarwa. So sun ya halatta da ni da shi maraba ranar juma'a, in ce to kai ka tafi sallar ƙarfe 1 tunda muna shago ɗaya ne, in ka dawo ni kuma tunda akwai ta ƙarfe 2 zan tafi sai ta nuna. Ya halatta ko bai halatta ba? A bincika. Me yasa ka ce bai halatta ba? Gawa, ga wanda ya je na ɗayan ko ga wanda ya je na biyu? Me yasa ka ce haka?
Saboda lokacin da sallar lokacin da yake fara shiga
Amma manta suna da bambancin lokaci. Inda a ce an yi hukunci masallaci a ƙasa lokacin sallah ɗaya ne, kaga lokacin da an yi kiran sallah farko dole kowa ya tafi. Amma wannan ana yi ƙarfe 1, wannan ƙarfe nawa? Ƙarfe 2. Wannan zai je, ko da zai je ba a riga an yi kiran sallah farko ba, inda zai yi sallah a can ma za a yi. Shi ma wannan ko da zai je ta biyun, bai a riga an ma yi kiran sallah na biyu ba, sanda zai je a can kiran sallah na biyun zai same shi. Me iskalin? Ai alaga ta bala kana magana. To kaji alaga ta mala ya ce ya halatta a raba. Asalin shin musulunci yana bakin ciki ne kai kasuwanci ka samu kuɗi? Bai bakin ciki. Menene abin da baya so? Kasuwancin idan yau a shagaltu a bar sallah ta wulaƙanta. To tun da lokutan sallar sun saba, kai ka tafi nan akan lokaci, wancan ma ya tafi can akan lokaci, me iskalin a ciki? Babu. Shi yasa dan ka gane ba wai kuɗin ake bakin ciki ka samu ma, Allah sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Amma kowannen su koda lokuta mabambanta suka je, In dai kowa bai je masallaci a lokacin da ya kamata ya je ba, to an saba ma Allah, ko kuwa? To anan zaka fahimci dauri na gwamnati na cikin sharaɗin da yasa Allah ya ce zai ba mu shugabanci a doron ƙasa. Akwai wannan cewa alladina in makkannahum fil ardi aqamus salata, in muka ba su shugabanci a doron ƙasa to za su tsaye da sallah. To in akwai gwamnati na kula da addini, to ita ce za ta yi lokacin sallah ƙwaya ɗaya a ƙasa, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. In an kira sallah to kowa ya tashi. To lokacin ne kuma 'yan hizba za su yi aikinsu. Shi yasa a dainan kusa ba inda za ka ga wannan yana aiki, wallahi in ba Makka da Madina ba. Nan ne da an kira sallah wani lokaci hatta ATM in ka je kasa ba zai baka kuɗi ba sai an fito sallah, sannan zai baka kuɗi. Ko to ja'ala Allahu uqubatal ima, Allah ya sanya uquba ta bayi fi zina, a cikin zina, ta zama nisfa uqubatil ahrar, uqubar rabin uqubar 'ya'ya ko. Sannan waye da kullu fi dalika al-abidu. A wannan ai kun ga mata aka bayyana, aka yi magana ko, to kuma bayi maza su ma sun yi me, sun shiga. Li'anna al-maqsud, domin manufan shine at-taqfifu, shine sauƙaƙawa anil ariqa lirrik, dangane da ainihin wato bayi. Wa amara Allah bi jildi qadhifil muhsanati, Allah yayi umarni ayi ƙazafi, ayi bulala ga waɗanda suka yi ƙazafi ga mata katangagu, tunda ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, kaga mata aka yi aka ambata. Wa yadkhulu fi dhalika qazifal muhsinina, to kuma wanda aka yi masa ƙazafi maza su ma sun shiga. Ba za ka taƙaita nassin ka ce mata kaɗai ake nufi ba, su ne in an musu ƙazafi za a yi wa mutum bulala. In namiji ma in ka mai ƙazafi sai an ma mutum bulala. Annal maqsuda, domin manufar da ta sa aka yi haka shine hifzu a aradil muslimina almuhsinina, tsare mutuncin musulmai masu aure, masu katangaggu, sawa'un maza ne ko mata ne. Sannan na gaba taqyidul mutlaq, qayyade mutlaq, kama fi qawlihi wastashidu shahidaini min rijalikum, mazaje guda biyu za su ba da shaida a cikin ku, fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mazaje guda nawa ba, fa rajulun, sai a samu namiji ɗaya, wa mar'atani, da mace guda nawa, mimman tardawna min shuhada, wanda kuka yadda za su ba da ainihin wato shaida. An fahimta yi? Kun ga a me gaba Allah ya ce an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, idan ɗaya ta manta ɗaya sai ta tunawa ɗaya, shine dalili. Hadisin da annabi ya ce wa mata naqisatu dini da naqisatu aqli. Me ake nufi da naqisatu dinin da naqisatu aqli? Eh, lokacin da suke jini ba sa iya yin sallah kamila, shine tawayar addini. To naqisatu aqlin fa? Eh, a'a, ba saboda rauni bane, saboda wannan ka'idan an tadilla ihdahuma fa tudhakkir ihdahuma al-ukhra. Sana akwai wata nukta da yawa zaka ji suna cewa a ƙarƙashin ƙisar Annabi Yusuf cewa inna kai da kunna azim, sai a ce makircin mata ya fi makircin shaiɗan, saboda Allah ya ce inna kai da shaiɗana kana da'ifa. Me ake nufi da inna kai da kunna azim? A'a, ai har yanzu in ka kalli suratu Yusuf, kaidin mazan ya fi na mata, saboda tun a farko da ya ce ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, ay ya kira shi ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida. Kaga shi kaidan dan ma sai da aka yi takidin shi aka kawo shi da maf'ulun mutlaq, sai su kulla maka makirci makirci. Shi yasa makircin farko da suka fara kulla ka a kawo shawarar kawai a kashe shi. Eh, me inna kai da kunna azi? Eh, a'a, ai to makircin wanda ya kulla ma a kashe ka. Eh, Ko kuwa?
Saboda makircin saurin tunanin sa ake akan maslaha.
Abin da ake nufi da kaidi din shine sanda suke wa Annabi Yusuf, shine kaidi din. Ana ganewa? Shine kaidi din da ake magana a gurin, tunda ai ita san shi tace tana yi, shine inna kaida kunna azim. Amma makircin da suka kulla mai ai yafi makircin da ita ta kulla mai, tunda daga ƙarshe abin da ta nema ta buƙatar ta in bai ba gaya cewa ta yi wala in lam yaf'al ma amuruhu la yasjunanna wala yakunan min as-sagin, ba kashi ta ce za ta yi ba. An fahimta ai? To wannan yana daga ciki da haka. Wa alaikum assalam.
Malam, wannan ayan wajen wasu shidu shaidai na min rijalikum.
Eh.
Hukuncin yana kan wani tambaya ne aka mun shekaran jiya akan wajen saki.
Eh.
Idan mutum ya sake matarsa wajen ya kafa shaida, sai bai samu namiji ba sai mata maza.
Mm. Mm.
To shi ma hukuncin yana misali shi ma mace biyu tana da namiji ɗaya kuma.
Ba ko ina ba ne. Malamai sun yi maganin cewa abin da yake ya keɓanci mata su su kaɗai, to nan gurin ba ma a buƙatar shaidan namiji don bai san komai ba. An lura? Saboda haka maganan wastashidu shahidai na min rijalikum, in kun lura da siyaƙin magana ce ake ta kuɗi, ta mu'amalar kuɗi. To abin da ya shafi lamari kuma na mata zalla ne, nan ba a ce wastashidu shahidai ne. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada, ba a buƙatar wannan. To wannan yana ciki. To shine malam ya ce zahirul aya, in kuka kalli zahirin aya za ku ga cewa anna shahadatan mutlaqa, shaidar da Allah ya ce a bayar hukunci ne mutlaq, min shartil adala, daga sharaɗin adala. Dan a nan gurin da Allah ya ce a ba da shaida, bai ce wanda zai ba da shaidar bai ya zama adili ko ba adili ba. Lakin sai dai tadabbar, ka yi tunanin maqasidil aya, manufar ayin, min awwaliha ila akhiriha, daga farko zuwa ƙarshe, alladhi huwa hibzu haqqid da'ini, wanda yana da alaƙa da kiyaye haƙƙin wanda yake ba da bashi. Yujibu, yana wajabtar da taqyidi shahada bil adala, an ƙayyade shahada cewa kuma dole wanda zai ba da shaida ya zamanto mai adili. Li'anna al-ghayr al-adil, domin wanda ba adili ba, la siqata bi shahadatihi, ba a amincewa shaidarsa in yi. Fala ya ta'atta hifzul mali bi shahadati, da haka ba zai shiryu ba, ba zai yiwu ba kiyaye dukiya daga shaidarsa, a tsare dukiya shar'an a shar'anci. Sannan tarjihu, ba a rajjaha sashen ma ta hatamiluhul aya, abin da aya ke iya ɗauka na ma'ana, bi zahiriha ala ba da zahirinta akan sashi, kama fi qawlihi famastamtatun bihi minhunna, abin da kuka ji daɗi da shi, fa'atuhunna ujurahunna farida, ku ba su sadakin su bayar da sadakin farilla ne. Faqad zanna kathirun min al-ulama'i, da yawa daga cikin malami sun yi zaton cewa annal ayata tadullu ala jawazi nikahil mutu'a, musamman Shi'a. Kuma an samu da yawa daga cikin malamai da suka fada cikin wannan kuskuren, wanda mun karanto muku a baya cewa a wajen aljam'u bainal qira'ati akwai qira'ar da take shaza, wanda asali dama ita qira'a shaza kaga sanadin bai ma inganta ba. To tunda sanadin ta bai inganta ba, za ka fi hujja da ita cewa wai qira'ar fa mastamta'atun bihi minhunna ila ajalin musamman fa atuhunna ujurahunna. An gane? Tadullu ala jawazi nikahil mutu'a wa huwa batil, wannan magana ce ɓatacciya ko lidilalati maqasidin nikahi, saboda dilala ta manufar yin aure fil qur'ani, akan alqur'ani, ala sakan, wajen abin da ya shafi natsuwa, wa taksiru adadin umma, da kuma yawaita adadin al'umma. Kuma ka koma in ka karanta siyakin ayoyin zaka fahimci tun daga inda Allah ya fara magana babu inda ayat take da alaka da maganan auren mutu'a. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu an-nisaa karaha ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة وآشروهن. Kaga aure na haƙiƙa ke nufi. Fa in karaytumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan. Wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran Fala ta'khudhu minhu ata'khuzunahu buhtanan wa isman. Kaga maganan aure na hakika ake. Wa kaifa ta'khuzunahu qad abda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan. Sannan Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Kaga maganan aure na hakika ake. Sana ka kawo inda aka haramta aura, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum, ayat da muka karanta ji a ƙarshe. Da aka gama ne sai aka ce wal muhsanatu minal mu'mina minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum musinina ghayra musafihina. To fa mastamta'atun bihi minhunna, abinda kuka ji daɗi ba kuka yi mutu'a da shi ba, to fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su sadakin su. Kalman ujur ta maimaita cikin Qur'ani ya kai kusa wajen bakwai ko takwas, amma babu inda take zuwa da ma'anar jinga sai guri ɗaya, wa cikin suratul talaqi. Amma duk inda ka ganta Qur'ani ma'anan sadaki take bayarwa, ma'anan sadaki take bayarwa. Saboda haka sai suka fassara cewa fa mastamta'atum, abinda kuka yi auren mutu'a da shi, to fa'atuhunna ujurahunna, jingar da kuka yi da shi ga abinda zaka bata ta hanyar mutu'a wai ka bata. Saboda haka in ka kalla ayar da ta biyo ba, Allah ce fa man lam yastati minkum tawlan an yanki halme. Kaga ana maganan aure ne. In baka da ikon yin auren ya, sai ka dawo ka auruwa. A to in ana auren mutuwa, ina maganan kuma a dawo maganan auren baiwa? Ai babu, ai babu. Eh, saboda kan ka koma suratul mu'min da wasu ayoyi zaka ga haka. Inda a ce akwai auren mutuwa, Allah ba zai ci wala yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan ba hatta yughniyahum Allahu min. A to tunda auren mutuwa yana buƙatar wannan sharaɗin ne. Kawai da kun haɗu da mace yanzu nan sai ya ƙulla auren. Kaga in akwai shi yana nan, maganan a ce wai a jira har sai yughniyahum Allahu min fadli. Da Allah ba zai ci wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, ko Allah ba zai faɗi haka ba. Saboda haka dalilan da suke nuna ibtalin auren mutu'a suna nan da yawan gaskin gaske. Saboda haka mun tattauna da in shi'a akan wannan babu ta wannan auren mutu'an da suka ɗauko, ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Abu ne ya maimaitu a farkon shari'a, ya zo ya haramta, ya halatta, ya zo ya haramta. Ko manzon Allah maganarsa ta ƙarshe ya ce inni qad adantu lakum filistin ta'i minan nisa'i, da ni nake muku izini ku sai ce wa inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyamah. Yace fa man kana min indahu minhunna shay, duk wanda yake a gurin sa akwai matar mutu'a da ya aura, falyukhalli sabilaha, ya rabu da ita, sannan kare karɓi komai a hannunta. Kuma wa akbaru dalilin wa akbaru shahidin, ka tambaye su ka ce musu a faɗa maka matar da Sayyidina Ali ya taɓa aure auren mutu'a, ko matar da al-Imamu Hassan ya aura ko al-Imamu Hussein auren mutu'a. In ma dai ba su yi ba ne don suna da itikadin annabi ya hana, ko kuma a'a in suna sana cewa annabi ya ba da umarni ya ce ai kamar yadda kuka kawo falala ta auren mutu'an a cikin littattafansu, a ce wanda ya zo ya auri matar mutu'a in yi wanka da ita bayan ya sadu da ita, to gwargwadon adadin ruwan da ya wankan janaba da shi Allah zai halicci kowane ƙwayar ruwa mala'ikan da zai dinga neman masa gafara saboda ya auren mutu'a. Falala ce ta fitar hankali da tashin hankali in kana karanta littattafansu. An gane? To sai ya zamanto shi gashi yana samun wata falala da sai da na Ali da Hassan da Husaini da Nana Fatima duk ba su samu wannan falalar ba. Da shi da su ke gaba da wani? Kaga shi to ƙarya ce. Algaba ta malam, kamar kana magana ko? To shikenan. A haka sai zamanto wa taksiru adadil umma, da yawaita adadin al'umma. Qala Allah ta'ala nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum annashitum. Wa hadha la yakunu fi nikahil mut'a. Wannan ba zai kasance ba a cikin wa auren muta. Ku je ku kalla yanzu, ku bincika, za ku ga ƙasar Iran daga cikin bala'in barazanar da take fuskanta yanzu akwai waɗannan 'ya'yan da aka haife su ta hanyar mutu'an da ba su da iyaye. Yana cikin matsalar da suke fuskanta yanzu. Ko kuwa na sha ƙalubalanta na ce din Najeriya idan akwai ɗan shi'a a nan garin Ku tambaye su da Allah a faɗa muku ɗan da aka haife shi ta hanyar mutu'a kuma yana alfahari da hanyar. Ku nemo mutum ɗaya a garin Guru. Ba sun ce abin arziki ba ne? Kowa a nan gurin ai da mamashi ta haife shi ta hanyar haure na waye bai alfahari da hanyar? To tun da sun ce abin arziki ne, a faɗa muku mutum ɗaya a garin nan da auren mutuwa aka yi aka haife shi kuma yana tutiya da alfahari ta shi ɗan mutu'a ne. A faɗa muku mutum ɗaya. Allah ya kiyaye. Al'as ne?
Hadisin da ya zo na ranar Khaibar, shi ma isnadinsa isnadin Ahlul Bait ne wanda ya bayar ranar kenan.
Eh, ai tun da yana cikin littattafanmu ne ba su yarda da shi ba. Asalin dama in zaka tattauna da ɗan shi kaka zo kana ce mai hadisi a Bukhari ko hadisi a Muslim ko Tirmizi ya ce, kai kasan Tirmizi shi ya yarda da wani Tirmizi ne? A'a, in zaka ja hadisi a Bukhari ko Muslim ko Tirmizi, sai dai ka janyo dan ya janyo wani hadisi, sai ka janyo irin shi ka bashi amsa da shi. Amma sai dai ka tafi cikin littattafan su Usulul Kafi da ire-iren su. Muna nan da su, alhamdulillah, gaskiya muna samun littattafan su yanzu, shi yasa tattaunawa da su baya mana wahala. Kuma alhamdulillah muna ittila'in abin da su kansu ba sa iya ittila'in shi. So wannan shine. To sai al-asalu sani, asali na biyu, tafsirul Qur'ani bis sunna, fassara alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Yanzu kun sha jin ana cewa fassara Qur'ani da Qur'ani ko? To yanzu tun daga shafi na 1 da muka fara har zuwa shafi na 18, duka fa waɗannan qawaid din da dawabi din da malam ya kawo, ya kawo shi ƙarƙashin yadda ake fassara Qur'ani da Qur'ani ne. To shine sai na biyu, al-aslu sani, tafsirul Qur'ani bis sunna. As-sunnatu lughatan at-tariqatu, hanya, was-sira, da kuma sira. Wa hiya al-adatu al-mustamirra, a lugar Larabci ita ce al'ada wacce take ci gaba. Wasilahan aw sunnatu istilahan ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama. Wani dan kalakato da muka tattauna da shi ya ce kadihu cewa ma aka yi abin da aka jingina zuwa ga annabi, wato jinginawa ma aka yi ba tabbas. Eh, wai jinginawa ma aka yi ba tabbas. Sai na ce masa a'a, ba jinginawa aka yi ba. Me yasa ka ce? Yace to ai gashi larabcin haka na nace inda ka fahimci karatu, a ka'idar larabci akan kawo abu da wannan sigan dan a nuna girman wanda ake maganar da shi. Sai na ce mai yanzu da Allah ke cewa annabi alqur'ani ka ce kul inni umirtu, ka ce an umarce ni. Na ce masa waye ma annabi umarni? Sai ya shiru. Ya ce to kaga kafin ka yi kwandamin ɗan abu ya kamata ka san wace ƙa'ida ake magana da shi akan abu. San haka shi yasa zaka ga wasu in sun tashi ta'arifin sai su ce ma sadara anin nabi, abin da ya fito daga wajen annabi. To da ma sadara da ma udifa nan mabniyun ne alama lam yusamma fa'iluhu, kuma ana yin sa wani lokaci dan girmama wanda ake magana. Kamar yadda Allah zai ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta, ai an san wanda ya wajabta ko? Yawa an sani ai. Ila nabi min qawlin aw fi'lin aw taqririn, na magana ko aiki ko taqriri, ai abu a gaban shi ya tabbatar. Wa yudafu ala hada, ana jinginawa akan wannan inda muhaddisina, a wajen malaman hadisi, ma udifa ila nabi min sifatin khalqiyya aw khulqiyya, abin da aka jingina wa annabi na siffarsa ta halitta ko siffarsa ta ɗabi'a, aw sira ko tarihin annabi qabala nubuwa aw ba'daha, kafin Allah ya aiko annabi da bayan Allah ya aiko shi. Saboda su malaman hadisi suna ganin cewa Allah ya tsara annabi tun da ya taso kafin ya aiko shi da bayan ya aiko shi. Suka ce to tun da Allah ya tsare shi tun kafin ma ya aiko shi, to wannan dalili ne cewa tsarewar da aka mai kafin a aiko shi yana da alaka da ainihin wato addini. Wa inda ulama'u usuluddin, a wajen malaman aqida kuma shine ma yuqabilul bid'a, abin da yake kishiyantar bid'a. Sunna da ma'ana kishiyarwa bid'a. Wa inda al-fuqaha huwa al-mandub, shine mustahabi alladhi yuqabilu al-wajib aw al-fard, wanda yake kishiyantar farilla ko wajibi. Shi yasa aka ce wasu ka je wani gari suka ce su ahlus sunnati ne, wani kuma ya miƙe ce su kuma ahlul faridati ne.
Saboda shi ya ɗauka ahlus sunnati da ma'anan sunna da ma'anan mandubi. To tunda su ahlus sunnati ne, to su kuma ahlul faridati ne. Ko kuwa? Wal maqsudu huna, abinda ake nufi anan, huwa al-awwal, shine na farkon, ma udifa ila nabi min qawlin aw filin aw taqririn. Ta'rifi na malaman usulul fiqh kenan. Was sunna hujjatun fit tafsiri, sunnar manzon Allah hujja ce wajen fassara Qur'ani, idza kanat thabita, amma ya zamanto sharadi ta inganta, kal hadisi sahihi aw al hasan, kaman hadisi sahihi ko hasan, alladhi la illata fihi qadihatan, wacce babu illa wacce take suka a ciki. Wannan shi kuma ilimin ilal ilimi ne wanda sai mazaje a cikin mazajen malaman hadisi. Yawa za ka iya kallon hadisi zahiruhu al-ittisal, amma kuma akwai illa qadiha. Akwai yana ganin littafi da Muqbil bin Hadi Alwadi'i ya rubuta akan wannan. Akwai hadisan da da dama zaka gansu zahirin su a ce maka al-ittisalu inganci, amma sai ce ba su inganta ba saboda zahirin isnadin kai ka kalla, amma wane da aka ce ya ji daga wane ba su haɗu ba, ya ji daga gurin shi, illa ce qadiha. Wa awjuhu tafsir sunna lil qur'ani kathira. Fuskar da ake fassara alqur'ani da sunna suna da wahiya min qawaid ilmin tafsir, kuma yana daga cikin ƙa'idoji na ilimin tafsiri. Ahammuha al'ati, mafi muhimmanci abin da zai zo, alwajhul awwal bayanul mujmal. Sunna ta zo taimaka bayani ga nassi ya zo mujmal a ƙur'ani, sai taimaka bayani, sai ta ce maka a'a, ga bayanin sanan, kama fi qaulihi ta'ala: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kaga ayyamin ma'dudat ɗin nan ya zo mujmal a cikin Qur'ani, wani kwanaki ne? Fassaraha hadisi Abdullahi bin Ya'mur bi annaha hiya ayyamu Mina. Sai hadisin ya bayani ta sune kwanakin Mina. Kaga in babu sunna aka ƙyale tafsirin yan Kalakato za a yi wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, to wani kwanaki ne ma'dudat din? Sai a yi ta dibi-dibi a kasa kwana wani kwanaki ne. Rawahu Tirmidhi bi sanadin sahih. Wa qawluhu ta'ala: fa baddala alladhina zalamu. Sai wa'annan da suke azzalime ne sai suka canja qawlan ghayra alladhi qila lahum, maganar da ba ita aka ce musu ba. Fassarahu hadisi Abu Hurairah annahum dakhalu, sun shiga, yazhafuna, suna rarrafe, ala astihim, akan ainihin wato bayansu ko ta duwawansu. Wa qalu hibbatun fi sha'aratin, sai suka ce ainihin wato alkama. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. Kaga ba Allah ya ce wa idh qulna dkhulu hadhihi al-qaryata ba fakulu menene min haythu shi'tum ragadan wa dkhulu al-baba me sujjadan din, sujjada da ma'anan sun shiga da gaba guda bakwai da ake yi ma Allah, ko sun shiga suna rarrafe. Kaga suna rarrafe ko suna duka. Da wannan ne malamai suka ce akwai sujjada karama, akwai babba. Shi yasa ko ga asali na faɗa musu ƴan uwa da suka zo kwanan nan, na ce Shehu Usman Dan Fodio ya faɗa cikin Ihya'us Sunna, ya ce in hina ra'asi, dukar da kai a wajen gaisuwa, ya ce kowa yake haramun inda tahiyyatu mutlaqan haramun, haka ya ce, yana cikin Ihya'us Sunna. To kaga sujjada karama ita ce wacce ake dukawa mutane da sunan gaida su, to ba a yi. Sai kuma sujjada babba ita ce wacce ake ma Allah subhanahu wata'ala. An fahimta yi? To wannan shine kaga na farko kenan. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha shi'tum ragadan wa dkhulu albaba wa qulu min an ce ku ci a kayar da zunubanku na gafin lakum khatayakum. Sai da suka tashi saboda rashin mutunci, wa shine suka ce ƙwaya alkama. To shine Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu, wayannan azzalimi sai suka canza qawlan ghayra alladhi qila lahu, maganar da ba ita aka ce su faɗa ba sai suka je suka faɗa. To shine sai ya ce wa qawluhu ta'ala in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci matun hauna anhu, abinda aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum. Fassaraha hadisin ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Kaga sai fassara su ne waɗannan manya-manyan laifuffukan na daga ciki ashirku billahi Was-sihr wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi al-hadith. Sannan al-wajhu ath-thani takhsis al-am. An fahimci fuska ta farko? Nassi ya zo mujmal a Qur'ani, sunna manzon Allah ta zo ta bayanin ga abin da nassin ke nufi. Sannan sai kuma nassi ya zo am a Qur'ani, sai sunna ta zo ta yi taksisin shi. Kafa fi qaulihi ta'ala, kamar da ya zo cikin faɗin Allah ta'ala, a alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, bi annahu ash-shirku, cewa shine shirka. Kama fi hadisi Abdullah ibn Mas'ud rawahu shaykhani. Wa hadha al-misal fihi nazarun, amma malai ce wannan misalin da malamai ke kawa akwai abin duba. Wal aula, abin da ya dace, an yi ja'ala, a sanya wannan min qabilil am, yana daga cikin nassin ne yake am, alladhi dallat sunna ala annahu urida bihi al-khas, wanda sunna ta nufi gashi nassi ne am amma khas ne. Wallahu a'lam. Wa minhu takhsis sunna, keɓancewa sunna al-ayatul mawaris, ayar gado, bi anna al-muslima, cewa musulmi, la yarisul kafira, ba zai gaji kafiri ba, wa kadhalika al-aqsu, shine kafiri ba zai gaji wa ma musulmi, rawahu shaykhan. Wa minhu takhsis sunna, keɓance wadda sunna ce, lil mutawaffa anha zawjuha, wacce mijinta ya mutu, min umumi iddatil hawamil, daga cikin umumi na idda na masu ciki. Yanzu a kama fi hadisi Subai'a al-Aslamiyya, kamar yadda zo cikin hadisin Subai'a al-Aslamiyya, a mace idan aka sake ta asali, mun ce za ta yi idda salasa ta ƙuruku, shine na farko. Idan ƙaramar yarinya ce ba ta fara al'ada ba, za ta yi wata nawa? In shekaru sun ja, za ta yi wata nawa? Shi ma uku. Sannan da idda da ta kaba suna iya haɗuwa lokaci ɗaya. Idan mace mijinta ya rasu, sai ya mace ce a mijinta ya rasu, iddar ta kwana nawa za ta yi? Wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. To sai mace a mijinta ya rasu, a'a, bai sake ta ba, ya rasu, sai tana da ciki, sai ta haihu. Shin za ta yi waccan iddar wata 4 da kwana 10 ne? Ɗaya kenan. Ko a'a, idan ta yi tana haihuwa ta gama idda? To kun ga akwai malaman da suka ce za ta yi abadal ajalaini ne, waccan iddar ta almutawaffa anha zawjuha ita za ta yi. Shi yasa al'allama Ibnu Kasir da izo ƙarƙashin waɗannan ayoyin a cikin Suratul Baqara, tare da wayanda suka yi wannan maganan akwai Abdullahi dan Mas'ud a ciki, ya ce jam'in da suka yi cewa ta hada waccan iddar da wannan ce, ya ce magana ce mai kyau. Yace ba dan hadisi ya tabbata daga manzon Allah ba, tunda ita wannan Subai'a al-Aslamiyya mijinta ne ya rasu ya batta tana da ciki. Da ya rasu ya batta tana da ciki, mijin sai ya rasu. Da ya rasu ya batta tana da ciki, kawai ba ɗauki lokaci ba sai ta haihu. Da ta haihu ‘yan kwanaki kawai sai ɗan uwanta izo ya ga hatta ci ado an fara kawo mata farmaki. Sai ce to ya rantse da Allah bai yadda ba, sai dai a tafi wajen manzan Allah. Su kuma kun san sahabbai duk rigimar da ta taso za a ce to fa sai dai a tafi wajen babban mai gida fa. Aka tafi wajen manzan Allah, ya ce gashi gashi gashi. Manzan Allah ya ce masa eh haka ne, ba maganan wai ta tsaya ta yi abu adal ajale ne, ta jira yanzu sai bayan wata 4 da kwana 10. To tunda manzan Allah ya riga yanke hukunci, kowa ya haƙura kawai a dawo abu nan shi ko kuwa. To wannan yana ciki. To a sai na gaba, alwajhu salisu, fuska ta uku, taqayyidul mutlaq. Nassi ya zo mutlaq a Qur'ani, sai sunna ta zo ta yi taqayyidin sa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, ku dawafi a ɗakin Allah da dadde mai daraja. Kun ga qayyadatu sunna, sunna da ta zo ta yi taqayyidi bi annahu saba Kun ga ta ce kai wal ya tsawafu mutlaq ne ku? To dawafin guda nawa za a yi? Sannan in za a fara dawafin ta dama za a fara ko ta hagu? Duka Alqur'ani bai bayani ba. Sunna ta zo ta yi taƙaidi, ta ce in za a fara dawafin a fara ta ina? Ta hagu. Me yasa galibin ibadoji in za a fara su ta dama ake fara, amma dawafi aka ce in za a zo a fara ta hagu? Me yasa? Eh? Koyi da wanda ya fara. Akwai dalili. Zuciyar ɗan adam tana ina ne? Hagu. To tunda alƙalbu shine mahallu nazarin rab, nan ne inda Allah ke fara duba. Galibin ibadoji da dama ake fara, amma a gurin saboda zuciyar ɗan adam tana ɓangaren hagu, kuma nan ne inda Allah yake fara duba, shi yasa ake so an zo a fara ɗawafi ta ɓangaren hagu ba dama ba. Wannan yana ciki. Qala ta'ala, Allah, rawahu Muslim wan Nasa'i wa Tirmidhi. Qala ta'ala, Allah ya ce au bihi adam min ra'si, ko akwai cuta a kansa, to fa fidyatun, zai ba da fidya, min siyamin, na azumi, aw sadaqa, ko sadaqa, aw nus, ko ya yanka. Qayyadatu sunna, sunna ta zo sai ta taqayyidi bi anna siyama salasata ayyam. Kaga Allah ya ce min siyamin, ba faɗi ko nawa ba ko. Was sadaqa, ita kuma sadaqa, it'amu 60 masakin, ciyar da miskinai guda nawa? 60, nisfu sa'in, rabin sa'i, kama fi hadisi Ka'ab bin Ujra inda al-Bukhari wa Tirmidhi. To kun ga yana daga cikin na ce sittatu masakin nisfa sa'in. To yana daga cikin asalin bata mutum ya ce ya ɗauki ƙur'ani zai fassara da ka, ko ka ce ka wadatu daga barin sunnar Manzan Allah, irin yadda 'yan ƙalaƙato suke, 'yan ƙur'ani zalla. To daga nan shikenan bata ya riga ya shigo, sai dai yadda hali. To alwajhur rabi, fuska na huɗu, bayanin mushkil, bayanin abin da yake yana da iskali. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce man ya'malu su'an yujza bihi, duk mutumin da ya aikata aiki mai kyau ko mara kyau sai an saka masa da shi. Bayyanahu annabi bi annahu mu'atabatullahi, annabi yayi bayani cewa shine zargin Allah ga abdahu, bawansa, fi ma yusibuhu min al-humma, a cikin abin da zai same shi na masassara wa nakaba da matsaloli wa gairiha da waninta. Wa sababul iskali, sababin da yasa aka samu iskali har sabai suka zo suna wa annabi tambaya, zannuhum anna zalika fi jaza'il akhirah, sun yi tsammanin cewa Allah yana nufin sakamakon lahira. Da haka da Allah ya ce man ya amal su'an, duk wanda ya aikata wani abu mara kyau, yujza bihi, to sai an yi me? To kaga in aka ce ku duk wanda ya aikata wani abu mara kyau sai an saka mar da shi kuma a lahira, to daga nan sai suka fahimci cewa fa to akwai aiki fa idan haka ne. To da suka zo sai manzo Allah ya ce musu a'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin cewa in dai ka aikata wani abu mara kyau za a yi maka sakamakon tun daga nan duniya. Allah na iya jarraba ka da matsaloli da musibu. Shi yasa na yi lacca kwanan nan na faɗi cewa abin da ke bujuro wa ɗan adam na matsaloli da musiba nau'i uku ne. Akwai annabawa da mutanen kirki kullas tsantsa wanda ba su yi ma Allah kowane irin laifi ba, sai ya jarrabe su da musifu da bala'i ta can ta can. To wannan Allah yana yi ne saboda ya daga darajar su da ita duniya da lahira. Sannan akwai kuma yayi kayi wasu laifuffukan, kai kanka wani abun baka ɗauka laifi kai ba, to Allah bai so ya muƙabalance ka da laifin a lahira, to sai ta jarraba ka da matsaloli. Yau kai rashin lafiya ka kwanta asibiti, jibi matarka ta samu matsala, gata ɗanka ya samu matsala. To kai kuma shine ta hanyar da za a kankare laifukan. Wannan shine na biyu. To akwai wanda kuma ake wa ɗan adam azaba a duniya kafin kuma ya je lahira Allah ya masa azaba, shine wanda yake samun mutanen banza wanda suka kai ƙarshe a wajen fajirci. Wannan Allah ya kiyaye. Da kuma wa bayanuhu sallallahu alaihi qaulihi ya ukta Haruna. Kun san ko wannan ya ukta Haruna, da yawa fa mutane suna ɗaukar cewa Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa ake magana ba.
Annabi yayi bayani cewa bi anna zalika annahum kanu yusammuna bi anbiya'in was-salihin qablahum, suna kiran annabawansu da mutanen kirkinsu da sunayen wa'incan. Daga shi wannan ya ukta Haruna da kada an ce wani mutum ne Haruna mai suna irin na annaba Haruna da take zamani ne shi, ba Haruna dan uwan Annabi Musa ba. Ana ganewa kuwa? Wannan kenan. Muslim wa Tirmidhi. Sai alwajhul khamis, fuska ta biyar, sharhul alfazi. Za a juya ku? To bari a juya mu gani. Juya mu gani.